A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, ina muku barka da warhaka da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ci gaba da mana jagora domin tsarkin sunayensa. Muna godiya matuƙa ga masu kiran waya da kuma ba da shawarwari domin ci gaban wannan gida na talabijin na Tilawa Online. Sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatarwa a cikin wannan shiri. Yau cikin iko Allah za mu yi muku magana ne akan matsalolin da kuka yi ta yawan tambayoyi a kai. To cikin yarda Allah mun yi muku bincike domin ku haɗa da kanku ku samu waraka domin girman Allah. Abin da ya shafi rage ƙiba da timbi. Kana da ƙiba kana so ta ragu ko kuma timbi kana so ya ragu. Ga wani sirri da muka gano muku wanda in kun haɗa cikin yarda Allah za a samu waraka ga rage ƙiba da timbi. Ga masu fama da ƙiba ko tumbi, wannan haɗin na musamman ne wanda idan har kika haɗa shi ko ka haɗa shi, ko da ba ka da ƙiba, to zai fa yi aiki a jikinka ka'in da na'in, kuma za a ga ko za a ga kina aiki ba jin gajiya kamar 'yar shekara 12 ko ɗan shekara 12. Sai a buɗe kunnuwa a ji abin da za a haɗa domin a magance ƙiba ko tumbi. Da farko za a samu garin hulba, garin hulba, sai a samu ganyen na'ana'a, ganyen na'ana'a, sai a sami garin kanumfari, garin kanumfari. Bacin an samu garin kanumfari sai a samu zuma, sai a samu zuma. Bacin zuma za a samu lemun tsami, lemun tsami. Daga bisani za a samu farin kwalli, farin kwalli yana nan wajen 'yan koli ana sai da shi, za a gan shi ɓalli-ɓalli, farin kwalli ne da kuka sani. Sannan za a samu man na'ana'a, man na'ana'a. Waɗannan ababe da muka lissafa su ne za a tanada. Abin da za ki haɗa ko za ka haɗa shi ne, za a haɗe waɗannan ganyen guri guda. Ganyen na'ana'a za a haɗe shi guri guda. Idan aka haɗe su guri guda sai a tafasa, sai a samu farin kwalli wannan wanda muka yi magana sai a sa a ciki. Idan ya kai kamar minti 5 sai a cire wannan farin kwallin daga ciki. Bacin an cire sai a samu zuma sai a zuba a ciki. Ga yanda bayanin yake. Idan aka samu garin hulba, ganyen na'ana'a, garin kanumfari, za a tafasa su. Idan sun tafasu sai a sauke. Idan aka sauke shine sai a sa ɓallin kwalli a ciki ya yi kamar minti 5, minti 5 sai a cire. Idan aka cire shi za a aje shi gefe. Sai a ɗauko zuma sai a sa, sai a riƙa sha kullum sau ɗaya a rana. Bacin ka sha ko kin sha, sai ku samu man na'ana'a sai a riƙa shafa wa tumbi. Wannan matsala ta tumbi kenan. Sai a riƙa shafa ma tumbi man na'ana'a. Insha Allahu tumbinka ko ya kai cikin mace da za ta haihu, in kana wannan ko kina wannan, in Allah da sai ka ga tumbin ya ragu. Kuma a wayi gari kana wannan, ka samu sati 2 ko 3 kana wannan, insha Allahu za ka ga abin da zai kasance. Idan kuma ana son rage ƙiba ne Bacin an yi wannan haɗin, sai a riƙa zuba lemun tsami a shi dai wannan haɗin da aka yi bacin an haɗa su kamar yadda muka yi magana an tafasa. So in ana son a rage ƙiba ne, shi wannan haɗin shi ne sai dai a matsa lemun tsami a ciki kamar rabi sai a sha. To insha Allahu maganar tumbi da ƙiba, in Allah da in dai kai wannan haɗin za a samu nasara cikin yardarsa. A gwada, wai aka ce sai an gwada akan san na ƙwarai. Allah ya ba da ikon gwadawa. Ina muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribing da sharing da comment. Sai kuma mun haɗu a wani makon. Idan kuma Allah ya sa ka gwada, ka ga yayi, to sai ka sanar da wasu domin su ma su gwada su samu waraka akan abin da kai. Ina muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.